Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da yau, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu na Dandalin Jarumai. Shirin Dandalin Jarumai shiri ne da tashar mu ta Amharic TV ke kawo muku a kowane lokaci, inda mukan zanta da fitattun jarumai har ma da masu tasowa yanzu. A shirin namu na yau za ku ji firarmu da ɗaya daga cikin fitattun mawaƙa a jihar Sokoto. Ku biyo mu domin jin yadda firarmu ta kasance da shi, wanda ni Yahaya Hussaini Mai Kulki zan gabatar.
Da farko dai sunana Mansur Abdullahi, amma an fi sani da Mansur Dogo na Oruma. An haife ni a garin Kebbi State a wata local government, Augi Local Government. Na yi primary school ɗina a nan jihar Sokoto, Ibrahim Gasol Zamiya Muda Primary School. Na yi secondary school ɗina a nan Mabera Tafi da Aminu. Na yi islamiyya ta a nan na Kasari, makarantar Malam Ibrahim Kaura.
Dogo na Oruma, ta yaya aka tsinci kai a harkar waƙa?
Eh to, gaskiya na tsinci kaina cikin harkar waƙa saboda ko da na tashi ina ra'ayinta, ina son ta. Tun ina ƙarami nake rubuta ta, amma dai ban faye rera ba sai daga baya.
Ka gaya mana cewa tun kana ƙarami ka fara harkar waƙa. Da ka girma yanzu ka fara waƙa, ta hannun waye ka fara koyon waƙa ko kuma ka fara rera waƙa?
Eh, gaskiya na fara koyon waƙa ta hannun mai gidana Nura Oruma. A yanzu kuma na samu promotion, ina ƙarƙashin Ɗan Bello Multimedia System.
Dogon Oruma, a mukan ji waƙoƙinka, ka yi waƙan siyasa, ka yi waƙan soyayya, har ma da ta aure. Wace waƙa Dogon Oruma ya fi ƙwarewa a wajenta?
To gaskiya Malam Yahaya, duka na ɗan ƙware a gare su, saboda kowace sai da na tsaya na ɗan yi mata bibiya har na fahimci kowace, ta siyasa, ta soyayya, ta sarauta, wannan ga sunan dai da yawa. Gaskiya kowace ina yi kuma kowace na ƙware a kanta.
Amma wace ta fi jan ra'ayinka wadda idan ka ji ka rera ta kai ka san wannan waƙa ta reru?
Eh to, ka san kowane akwai abin da aka ce ma launi ciki. So gaskiya ni dai inda an ka ce launi na, na iya launin sarauta da kuma soyayya.
Da kai magana a waƙan sarauta, sai na tuno wata waƙa da ka yi wa mai alfarma sarkin musulmi, wadda dukkanin waƙan nan ɗan jihar Sokoto da ma wanda yake a wajen jihar Sokoto, wannan waƙan ta yi ƙaurin suna, za ka ji ta a ko'ina. A me ya jawo ra'ayinka ko me ya jawo hankalinka na ka rera wannan waƙa sarkin musulmi waƙa irin wannan?
So gaskiya Malam Yahaya, Sultan Sa'adu ya cancanci a yi mai kowane irin yabo in dai bai saba ma ƙa'ida ba. A gaskiya ba zan manta ba, ina zaune kawai sai na yi tunanin cewa tau na yi waƙa soyayya, na yi sarakuna ina musu waƙa, na yi siyasa, kowa in kala ina yi, ina jinjina, amma dai ban taɓa Sultan waƙa ba. So ya kamata in aje hankali na, in nutsu, in hiddan mai kari, ma'ana muna ce mai launi kenan, wanda duk wanda ya ji shi sai ya ji ya ratsa mai rayuwa, ya ratsa jiki ne. Sai na nutsu na je na yi ta abin nan. To da yake in na kwanda, in na ce ina son yin abu, in na kwanda shi na kai mafarki ne. Wala Malam Yaya, ina kwance da dare ƙarfe 3 na dare, sai ɗan ji na tashi, wala sai karin ya faɗo mini. To da karin ya faɗo mini sai na fara abin nan ɗin waƙar, na yi recording. Da na yi recording sai safiya ta waye sai na fara rubutun waƙar. To na rubutun waƙar na kammala, sai na kira abokina Abdul Director, yana Kano yake. Sai na kira shi, sai na ce mai na rubuta ma Sultan Sa'adu waƙa, ya za a yi min kiɗa? Sai ce min to kai ba kana kiɗa ba? Na ce eh, ai albarka aka so. Sai ce to babu damuwa. Sai ce in turo mai karin ta WhatsApp. Ka san yanzu an ci gaba, ba sai an tai wani gari ba. Sai na yi mai voice in recording in karin, sai ya min kiɗa. Da ya mun kiɗa sai ya turo min. Da ya turo min sai na zo nan studio mu, na sashe ga kwamfuta ga suna na buɗe, sai na wannan, sai na aza an shi. Da na aza an shi sai na kira Kano, na kira Hajjaju Zuwaira Ismail. Ina jin duk wanda ka saurara waƙoƙin Rarara da su Classic da su yana jinta. Sai na yi magana, sai ta ce to babu dama. Sai na yi waƙa, sai na tura mata su ta sawa mai anshi, sai na zo na rera waƙar. Da na rera waƙar sai na abin da na gyara ta, sai aka yi suwa, sai ka ji ta ko ina gaskiya hakan.
Waƙan ta yi shuhura sosai. Mai saurari zai so ya ji kaɗan rera mai ita da bakinka.
Wanda ke da lura da hankali baya kushe birnin Sokoto, a Sokoton mu an kai abban Amir mai martaba na birnin Sokoto. Sa'adu Abubakari sarki na musulmi mai kyan ambato, dukkanin musulmi mai kishi ya kyauto ya kai ma gaisuwa.
Da fatan mai sauraro ka nishaɗantu da wannan waƙa ta Mansur Ɗankaba wanda aka fi sani da Dogon Oruma. Malam Dogon Oruma, a dukkanin wani kasuwanci waƙa ne da kuma harkokin na yau da kullum, za ka fuskanci ƙalubale a cikinta. A cikin waƙa ko ka taɓa fuskanta wani ƙalubale a ciki?
Eh to gaskiya ƙalubale guda na fuskanta lokacin da ban ɗan ƙware gare ta ba haka, da yake ko yanzu ba ƙwarewa ne ba. Na je na yi rera ma wani waƙa na cin mai har Kebbi State. Da na je gaskiya ban gan shi ba dai, na ta wahala kamin mu dawo, ne ta buge-bugen waya sannan na samu kuɗin mota na dawo. Shine ƙalubalen da na fuskanta.
Hai, ƙalubale kenan. Nasara, a wacce nasara dukkanin kamar yadda na faɗi tun farko, a dole a samu ƙalubale a samu nasara a ciki. Wace nasara ka samu ta fannin waƙa?
Eh gaskiya nasarar da na samu, yana da mai gida Sanata Lamido, ina jin dai Sokoto ke ko Arewa kila kana sani ne. Gaskiya haɗuwa ta da shi na samu alkhairi sosai, kuma yanzu ban da wani mai gida mai taimako na fannin waƙoƙin siyasa ko na sarauta ko na wannan gaskiya iri ne. To haɗuwa ta da shi duk ma wani ƙalubale da na fuskanta da sauran abubuwa duk ma na manta su gaskiya. Yanzu ina fuskanta cikin fuskantar nasara nake gaskiya haɗuwa ta da shi.
Da kai maganan Sanata Lamido da kake ma waƙa, sai na tuno cewa a yanzu da yake ni ma'abuci bibiyan ka ne, nakan ga kana yawan yi mai waƙoƙi sosai. Kamar yadda ka faɗi yana da alkhairi. To me ya ƙara janyo ra'ayinka na yanzu ka mai da hankalinka gaba ɗaya wajen waƙoƙi na siyasa, kuma ko na siyasan shi kake yi ma waƙa?
To Malam Yahaya, duk wanda adda hankali da tunani yakan so ya ga wanda ke da kishin taimakon al'umma ko ina an ji shi. Ni dai gaskiya a duniya yanzu bana da wani buri irin in ga wanda nake ra'ayi kuma na ga yana ra'ayin mutane shi ma yana ra'ayina, ya zan cewa ko ina an ji shi. Dama yanayin waƙoƙinmu muna faɗi na aji alkhairin da mutum ke yi saboda wasu su ji su yi kishi iri ne. So dai akwai inda ke kira na da yawa suna kiran gaba ɗaya sun ji na bayan waƙoƙin soyayya na ban na sarauta Lamido ɗin nake wa waƙa, me yasa? Sai na ce musu ba barin waƙoƙi ne ba, illa dai kamin in yi guda zan wa Lamido waƙa biyar ko shidda. Saboda duk ne wa Lamido waƙa guda ko biyu za ka ji mutane na ta kira na suna yi min wai bawan Allah na ina yake kaza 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 kaza. To har ma suka fuskanci ma yanzu ma yawan alkhairin da ya kai ko ina ma ana ji ne sosai. To shi yasa ka ji na dage duk ɗaya biyu sai ka ji na ɗaya biyu na wa Lamido waƙa, ɗaya biyu na wa Lamido waƙa. Kuma duk ka ji na wa Lamido waƙa to nakan faɗi alkhairin da ya kawo mutane. Kuma abubuwan ba wai ina faɗin suna saboda son ra'ayina ba, son raina ba da sauransu. A'a, ina faɗin su ne ba don komai ba saboda su mutane su ji su yi koyi da shiya. Wallahi ba ina faɗin suna don wai a ga wani abu, a'a, ina faɗin suna saboda wasu su ji su yi koyi da irin halaye ne. Kuma alhamdulillahi saƙo yana isa.
Dogon Oruma, sai mu ɗan waiwaya baya. Sarkin Musulmi ka yi mai waƙa, kuma waƙan da ta yi shuhura kamar yadda na faɗi tun farko. Amma tun daga kai mu Sarkin Musulmi waƙa ɗaya ba mu sake jin wata ba. To ko kuma ka tsaya ne ko kuma akwai wani shiri da ka yi ma mai alfarma nan gaba?
A Malam Yahaya, ina jin ko kila ka ba bibe gidajen rediyo. Sabida aiko ni ko kawa sarki waƙa dan ina tabbatar ma ka san dai duk cikin waƙoƙi akwai wadda ta shiga ra'ayin, akwai wadda ta shiga ran mutane, mutane na fi su. Kuma yakan yi ka yi waƙa guda ka wa mutum waƙa sai ka ji wata ta karɓu ciki an hisanta. To duk waɗanda ka yi baya mahiyawanci ba su yi shuhura wacce mutum da kaga abin sa'a ne. Amma gaskiya ana tabbata ma yanzu nawa sarki waƙa ta kai ƙwara bet.
Illa dai ina tabbata ma waɗanda na yi shawara ciki ba su wuce biyu ko uku, da ta farin ɗin nan da ta mai bi mata da wadda ka bi mata. Amma kuma wasu na nan rubuce, na ɗan tsaya na saboda fuskantar matsalolin da ake yi na tsaro da sauransu, sai abu ya sassafta sai in sako su.
Waye mai gidan Dogon Oruma a waƙa?
So masu gaskiya, masu gidaje na gaskiya yawa gare su. Dan dai kaga Pest Nura Oruma, na biyu Ali S Marafa, na uku Kabiru Dan Bello, na biyar Abubakar Ebiki, na shidda Visible. Gaskiya su a masu gidana, don cikin su kowa ina tahiya guri ne in koyi abu, ya bani shawara, abin da ban gane ba in tambaye shi ya faɗa mini.
Me gurinka na nan gaba? Waƙa ce gurinka gaba ko kuma kana da wani abu gaba wanda ka hara?
To Malam Yahaya, duk wanda ya ansa sunansa mawaƙi yana son ya ga yana kasuwanci gefe. In Allah ya so ina nan ina forces ɗin buɗe wani kasuwanci gaba, kuma da yadda Allah ba daɗewa ba zan ci gaba da kasuwanci na. Kuma waƙa ba aji ta ni ba, saboda duk wanda ya sani yanzu sanadiyar ta sani.
Dogo na Oruma, ya batun masoya masu sauraron waƙoƙinka?
Kai Malam Yahaya, ina tabbata ma ko yanzu in ka duba WhatsApp ɗina kila akwai saƙo ya hi dubu da wani abu wanda ko buɗewa bai yi, saboda yau masoya jibin masoya kullun ƙaruwa suke, kullun ƙaruwa suke, kira bisan kira, test saman test. Wallahi ni dai tsakana da masoya sai godiya, saboda wanda ba komai kaka bashi ba yana ra'ayinka, yana kiranka, yana nuna ma ƙauna da soyayya, yana bibiyar abubuwanka. Ai ka ga ya gama da kai. Tsakana da masoya sai godiya da fatan alkhairi.
Bayan maganan masoya, akwai wani ƙalubale da ka fuskanta na tsangwama na yanzu kamar mutane, amma wasu kansu ya fara wayewa, idan kana waƙa to za a ga kai ba kowa ba ne, za a dinga tsangwaman ka da wani abubuwa dai makamancin haka. Ko ka taɓa fuskantar irin waɗannan daga wasu jama'a?
To Mallam Yahaya, ai ya zan dole ka fuskanci wa'annan, amma kai in dai ka san duk abin da kai ka gyara tsakaninka da Allah, kuma gwargwado kana riƙe musulunci haƙƙi ne da sauran abubuwa, to ai baka ma fuskanta wannan. Kuma ka san duk abin da ya kamata saƙo na kake isowa, baka cin zarafin kowa, baka zagin kowa. Saboda abin da na fahimta, duk sana'ar da kake yi ba wai sai waƙa ba, ya danganta daga yanayin tarbiyyar da aka koya ma. So da yawa an ka zo ka ga wani mawaƙi ma kai mu'amala da shi, to da ran nan zaka tabbatar da mawaƙa mutane na. So da yawa an ka je kai mu'amala da wani sai ka ce kai, ashe wasu ma haka suke, suna ta zagin mawaƙa. Ga mutum na mu'amala da shi, na ga lahiya launa kurkudu, yana kutantawa, yana dattijo na, yana kula da addini. To abubuwan dai ga sunan dai ba a cewa komi.
Malam Dogon Oruma, waƙa rubuta ta kake yi ko kuma kawai da ta zo ma a kai kana iya rera ta?
Gaskiya babu wanda ba zan yi ba, in ta zo min ga kai ina rerawa, amma dai ka ji tsaftatattar waƙa wacce a waƙa ta fito da ƙafiyar ta, wadda mu duk yadda kake waƙa an baka ƙafiya ciki, gaskiya to ba mu ɗaukar ka mawaƙi, sai dai mu ɗauke ka ɗan soke burutsu. To duk wanda ka waƙa da kai mahiyanci ko su Shata su Sani Aliyu Ɗan Dausuwa, ba wai waƙa ba su sun iya waƙa kuma sun shahara, amma inda muka dubin ɗan crash gare su kaɗan saboda ƙafiyar da ba dan can da ba su damu da ita ba. Amma muka ga zamani ya taho mana da kafiya, dole sai mai kafiya. To in dai kana son kafiya ta tema lahiya waƙa ka te daɗi, to dole sai ka rubuta ta.
To, za mu so ka rera ma wannan gidan TV namu waƙa.
Mun yo godiya ga Allah Ubangiji na samun Amhar TV ai kun zarce kowa.
Wannan waƙa da jinta ko za ta yi daɗi, za mu so Amhar TV wannan waƙa a rera mana ita ko nan gaba.
A in Allah ya so, ai tun da ka ji na rero ta to tabbas ta ku ta kwantar da hankalinka. In Allah ya so za a yi muku ita kuma za a ba ku ita.
Me kiranka da mawaƙa 'yan uwanka?
To duk abin da mutum zai yi don Allah ya bari don Allah. Kakka shigo cikin sana'ar waƙa wai ka ce ka shigo na don wata biyan buƙata taka, ba wai don ka samu wasu ilimin muka da ka taimake wasu ba. Duk abin za ka yi, ka yi don Allah, ka bari don Allah.
A ƙarshe, me shawaranka daga masoya ko kuma fatan alkhairi da za ka yi musu?
To masoya na, Ina so don Allah duk abin da na yi wanda ba daidai ba ku zanka kira na kuna yi min bayani sai in gyara gaba. Kuma ina muku fatan alkhairi sosai da sosai. Na gode, na gode, na gode.
Amhar TV da ke shafin yanar gizo, YouTube, Facebook, TikTok da sauran kafafen sadarwa na yanar gizo. Labarai, rahotanni, tallace-tallace da shirye-shirye duk a cikin tashar Amhar TV. Ku kasance da mu.